Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Da muke karanta muku littafin Mutuncin Ya Mace, wallafar Hafsat Hafnan da kuma Zainab Chubadu. Jikinta babu laka, ta miƙe ta ɗauko wayarta da ta bari a kicin, ta fara fafutukar neman layin Hafsat. Bugu biyu ta yi mata bata ɗauka ba, sai a na ukun ne ta ɗauka da sauri. Asma'u ta ce, "Hafsat, anya kuwa zan ci gaba da amfani da shawarar da kika bani? Gaba ɗaya na tsorata da yanayin Suleiman kafin ya fita. Hakika yana da matuƙar sauƙin kai da sanyin hali, ban taɓa ganin yayi fushi irin na yau ba wallahi Hafsat." "Dalla dakata malama, to dan yayi fushin sai me?" Hafsat ta katse Asma'u ta hanyar faɗa mata hakan cike da jin haushinta, sannan ta ci gaba da cewa, "Wallahi ke dai Asma'u an yi wawuya, na rantse da Allah ke in banda an rako mata duniya ma, har kya bari fushinsa ya ɗaga miki hankali, wallahi dole ma Suleiman ya raina ki. Idan kika yi wasa ma share gidanki sai ta fi ki daraja a idanuwansa, ko da yake na ga alamar baki san yadda zaki kwatar wa kanki yanci ba." Ta ce, "Hafsa kenan, har zuwa wani lokaci za mu ɗauka a haka ni da shi? Ke kanki kin sani daurewa kawai nake yi ina amfani da shawararki, amma wallahi ni kaina a kusa nake in dai akan Suleiman ne. Hafsat, san bana jurar kowane abu muddin daga Suleiman yake. Balle uwa uba kuma a ce muna kwance gado ɗaya ba tare da wani abu ya shiga tsakaninmu ba. Hafsat, ya kike so na yi ne wai?" Dariya Hafsat ta saki irin ta rainin hankalin nan, sannan ta galla wayar ta harara tamkar Asma'un na gabanta, ta ce, "Ab, na manta fa da shugabar jarababbin matan duniya nake magana. Wai ki Asmi, menene matsalar ki? Kullum namiji, kullum namiji, sai ka ce masifa. Wai ni kam ke wace irin jarababbiya ce dan Allah? Ina Bashir ɗin naki yake da ba za ki je ya sauke miki matsalar taki ba?" Ta ce, "Hafsat kenan, wallahi yanzu san Bashir baya iya satisfying ɗina. Ni fa barin gaya miki abin da baki sani ba, wallahi Suleiman shi kaɗai ne ke iya gamsar da ni har na yi tsawon kwana 2 ba tare da na buƙaci kowa ba. Ke duk inda zan gaya miki baiwar da mijina yake da ita ba za ki taɓa fahimta ba. Suleiman namijin gaske ne, irin namijin da kowace mace ke burin samu a rayuwarta. Ko kissing ɗina yake yi ji nake cikin ƙanƙanin lokaci na rikice, saɓanin Bashir da sai an haɗa da karime karime. Ni fa wallahi na gaji da shi, dan kawai bana so na shuka masa rashin mutunci ne mu rabu rasa mai ɗebe min kewa." Dariya Hafsa ta yi cike da shakiyanci ta ce, "Lallai Asmi ba ki da mutunci, Bashir ɗin kike faɗawa haka?" Dariya suka fashe da shi gaba ɗayansu, sannan Hafsa ta ce, "Kar ki damu, zan aiko miki da wata ƙwayar magani ki bashi ya sha. Wallahi da zarar kun haɗu za ki bani labari." Asma'u ta ce, "Yauwa ƙawata, don Allah ki aiko min kin ji, ba na son a samu matsala." Hafsa ta ce, "Kar ki damu, ina mai tabbatar miki da cewa idan har kika bashi wannan maganin da wuri zaki manta da wani Suleiman ki mori rayuwarki da Bashir. Idan ma kina buƙatar canji sai na haɗa ki da wani ku sha harkar ku." Dariya sosai Asma'u ta yi ta ce, "Rufa man asiri, Bashir ɗin ma ya ishe ni, amma dai yaushe zaki aiko min da ƙwayar tunda wannan mutumin ya tafi Bauchi? Yanzu nan zan turo mai mashin ɗin da nake bawa aike ya kawo miki." Hafsat ta faɗa tare da katsewar tana murmushi. Mikewa Asma'u ta yi tare da barin abincin akan dining ta nufi bedroom ɗinta. Wanka ta sake yi ta fito ta tsara wata shegiyar kwalliya mai ɗaukar hankali. Sannan ta buɗe drawer ɗinta ta zaro wata 'yar iskar riga wadda iyakar ta cinyarta. Gaban rigar kuma da shi da babu duka ɗaya ne. Wayar ta ce ta fara ƙara, don haka ta mai da hankalinta a kai tana kallo. Ɗan yatsa na fuskar ta yi, sannan ta kai hannu ta ɗaga tare da karawa a kunnenta. Tun kafin ta yi magana ta ji an ce, "Hajiya, gani a ƙofar gida na iso." A taƙaice ta ce, "Ka ƙwanƙwasa ka bawa mai gadi zai kawo min, na gode." Daga haka ta katse kiran tana kallon kanta a madubi. Babu jimawa ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofar falo, hakan yasa ta miƙe ta ɗauki hijabi ta saka ta fito falon tare da buɗe ƙofar ta karɓa ta juya ba tare da ta damu da irin gaisuwar da yake mata ba. Kai tsaye firij ta nufa ta zaro Fanta mai shegen sanyi don ta san Bashir mayan Fanta ne. Buɗewa ta yi tare da sakin murmushi ta buɗe robar maganin da ke cikin bakar leda a ɗaure, ta jefa guda ɗaya a ciki ta rufe. Ajiyar zuciya ta sauke sanin ta ce, "Bashir kenan sarkin kishi, na san dole ya ji babu daɗi saboda tunda Suleiman ya dawo ban sake bi ta kansa ba, ya zama wajibi a gare ni in yayi kirarrashi." Ɗaukar fantar ta yi ta ɗora a kan plate tare da cup ɗin glass ta fice ta ƙofar baya yanda mai gadi ba zai ganta ba ta nufi ɗakin Bashir. Bisa ga mamakin ta ƙofar a buɗe take, tana shiga ƙamshin turarenta ya daki hancin Bashir da ke tsaye yana ƙoƙarin kunna fanka. Tsayawa kawai yayi yana kallonta. Ganin haka yasa ta fara takowa cikin yauƙi zuwa gabansa tare da tabbatarwa da kanta cewar tarkon tafa ya kama kurciya.
Ajiye fantar ta yi tare da buɗewa, ta zuba masa a kwaf ɗin, ta miƙa masa tare da hure masa ƙananan idanuwanta da ya kafe ta da su. Limshe su yayi da sauri tare da karɓar fantar ya kai bakinsa ya fara kurɓa. Sosai ya sha fantar, ya rage kaɗan a cikin kofin, sannan ta fara wani irin shafa masa jiki cike da karuwanci. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama birkita masa lissafi. Zuwa yanzu duk wani hijabi na kunya da ke tattare da ɗiya mace Asma'u ta gama cire nata. A haka ta dinga sarrafa shi yana biye mata har ta kai sa ga afkawa shaidanar tasu. Ba ka jin sautin komai sai na Asma'u da ke ƙoƙarin sumewa saboda taurarin da idanuwanta suke gane mata. Tabbas ta yarda da maganar Hafsat ba kaɗan ba. A wannan ranar haka suka kasance da juna cikin yanayi na jin daɗi wanda ba ta taɓa ji ba a tattare da Bashir ɗin. Suleiman yana fita daga gidan bai dire ko ina ba sai ofis ɗin Muktar da ke unguwar Rimi, wanda ya kasance babban amini ne a gare shi. Kasancewar a ƙarƙashin kamfani ɗaya suke aiki, hakan ya ƙara taimakawa wajen ci gaban amintakarsu. Da sallama ya shiga ofis ɗin nasa tare da zama bisa ɗaya daga cikin kujerun da ke gurin, ya dafe kansa ba tare da ya kalli Muktar ɗin ba. Zuba masa idanu kawai Muktar ya yi yana kallon ikon Allah. Tabbas ya san akwai abin da ke damun aminin nasa, saboda kasancewarsa ba mai yawan magana ba. Miƙewa Muktar ya yi, ya ɗauko masa ruwa mai shegen sanyi da kwaf ya ajiye masa. Aiko yana ajiyewa, Suleiman ya ɗaga goran ruwan ya kafa bakinsa ya fara sha. Bai sauke ba sai da ya kusan shanyewa, sannan ya ajiye goran yana sauke numfashi. Dafa kafaɗinsa Muktar ya ce, "Me ke faruwa ne da kai Suleiman da har za ka bari ranka ya irin wannan mummunan ɓacin? Na san ka sosai, irin sanin da ya wuce a yi misali da shi, don haka ka sanar da ni me ke damunka." Muktar ya faɗi hakan yayin da yake ƙoƙarin zama a kujerar da ke kallon wadda Suleiman ya zauna. Ɗan jim ya yi kamar ba zai yi magana ba, sannan ya ɗago manyan fararen idanuwansa da suka fara sauya launi, ya shiga zayyana wa Muktar dukkan abin da ke damunsa a game da Asma'u. "Tabbas Muktar, na san na mata laifi, amma kuma me yasa za ta yi amfani da wannan damar ta gayyato wa kanta mugayen ɗabi'un da ba nata ba? Ka sani ina da kawaici sosai, haka kuma abu ne mawuyaci mutum ya ga fushina, amma yau sai da Asma'u ta ƙure haƙurina. Wallahi Muktar, sai na koya mata hankali ta yanda nan gaba ba za ta sake gigin ta yi min irin shirman da ta yi min ba." Wani dogon numfashi Muktar ya ja, sannan ya riƙo hannunsa ya ce, "Look abokina, kada ka ce za ka kuntata mata ta hanyar zamantakewa, amma fa ni a nawa ganin me zai hana ka hukunta ta ta hanyar da za ka ladabtar da ita?" Kallonsa Suleiman ya yi cike da kosawa da zancen ya ce, "Ban fahimce ka ba malam, ka yi min dalla-dalla." Dariya Muktar ya yi har sai da fararen haƙoransa suka bayyana ya ce, "Ina nufin me zai hana ka ƙara aure?" Da sauri Suleiman ya ce, "Aure kuma? Ai tabbas aure shi kaɗai ne mafita a cikin irin yanayin da kake ciki malam." Zai yi magana kenan Muktar ya ce, "Kaga malam, tashi mu kama hanya, idan ka manta da doguwar tafiyar da ke gabanmu, ni ban manta ba, kuma da motar ka za mu tafi." Muktar ya faɗi hakan tare da jan hannunsa suka fice daga ofis ɗin, tun da dama shi yake jira. Har suka shiga motar suka fara tafiya, maganar Muktar ce ke masa yawo a ƙwaƙwalwa. Har suka isa Bauchi bai ga matsayi da matsaya akan maganar tasa ba. A can Bauchi kuwa hannu Abban Adil ya ɗaga zai kifa mata mari bayan da ta ƙaraso yana faɗin, "Daga gidan uban wa kike ne a daren nan?" Da hanzari Fuad ya yi saurin cafke hannun, muryarsa na ɗan rawa ya ce, "Abban Adil, ka nutsu mana, ko baka ga ina shirin yi maka bayani ba ne?" A sanye ya ƙwace hannun ya ce, "To ina sauraron ka." Fuad ya saci kallon Sumayya wacce ita ma ɗin kallonsa take yi, zuciyarta na cike da tsoro da kuma fargabar abin da ke shirin gaya masa. Idanunsa sarƙe cikin nata ya ce, "Tabbas wajen Khadijan ta je, amma sai aka yi rashin sa'a littafin baya hannunta, ashe yana hannun wata abokiyar karatun nasu, kuma gidan su yarinyar a kusa yake da makarantarsu, ba shi da nisa, shine fa ta je." Ya yi ƙoƙarin kare ta, Sumayya ita ce har da sauke wani nan nauyin ajiyar zuciya tana hamdala a ranta. "Ina littafin yake? Mu gan shi." Abban Adil ya faɗi hakan yana miƙa mata hannu. Allah ya taimake ta, dama da shi ta fita, sai kawai ya ga ta fidda hannu daga hijabinta ta miƙa masa. Bai karɓa ba, ya sake sako mata wata tambayar, "Amma akan wani dalili ne yasa kika kashe wayarki?" Tsawon daƙiƙu 10 ta kasa magana. Can ta daure ta ce, "Dama akwai wanda ya takura ni ne ɗazu, ban san wanda ya bashi lamba ta ba, shine na kashe wayar ganin ya dame ni da kira." Ta ƙarashe maganar tare da sunkuyar da kanta ƙasa, ganin irin kallon da Fuad ke watsa mata. Ajiyar zuciya Abban Adil ya sake saukewa a karo na ba adadi, sannan ya dubi Fuad wanda ya yi saurin kai kansa ƙasa, gudun kar ya gano cewar ƙarya ya sharara masa domin ya kare budurwar tasa. "To Malam Fuad, ni dai ba wai ban yadda da abin da ka gaya min bane, amma a gani na tunda makarantar ka je dubo mana ita, aka taki sa'a ka samu labarin da take, to kuma ai bai kamata ku dawo daban-daban ba, tare ya kamata a gan ku ko?"
Saurin katse shi da faɗin, "Abban Adil, karfa ka manta wayarta a kashe yake, balle mu samu damar communicating. Sannan gidan su yarinyar da ta je ɗin ba sanin gidan na yi ba. Khadijar kuma muna gama magana haƙuri ta bani, ta ce in yi haƙuri, ba za ta iya min rakiya gidan ba don ta ɗora abinci a wuta. Hakan ya sa kai tsaye na komo abuna, don a tunanina ma zan tare ta riga ni isowa." Sosai suke so su yi wasa da hankalin Abban Adil, har dai suka yi nasarar gamsar da shi ya yi ciki domin ya ba su wuri su ɗan gana. Bayan shigewarsa, Fuad ya dube ta rai a haɗe ya ce, "Kin ga dai na miki halacci na kare ki ko? To ni ma yanzu ki yi ƙoƙari ki gaya min gaskiyar inda kika je." Babu yadda Fuad bai yi da ita ba, amma Fafur ta ki gaya masa gaskiya sai kuka. Haka suka rabu rai babu daɗi. Washe gari kafin ƙarfe 8 ɗin safiya ta bar gidan, sai kusan 11 suka fito daga lakca. Tunda suka fito sai faɗa Khadija take mata akan tsaye da gaskiya. Ta ce, "Ban san me yasa kika yi musu ƙarya cewa wuri na zaki zo ba, sai dai ba zan matsa miki don neman jin dalili ba, tunda tun farko baki so mu sani ba, shi yasa kika yi mana rufa-rufa. Amma ina so in baki shawara, kar ki kuskura ki bari rashin gaskiya ya farin jayar gaskiyarki, domin kuwa zai iya janyowa ki ci karo da munanan matsalolin rayuwa da kuma ɓata mu'amalarki da mutane. Zai zamana ma ko nan gaba idan kin gaya musu gaskiyar akan wani abu, bai zama lallai su yadda ba, saboda tun farko kin ɓata rawarki da tsallanki. Sannan kuma Sumayya, ki rage zurfin ciki, don abin da ya fi cutar da ke kenan." Suna tafa ne take mata waɗannan jawaban. Hostel suka nufa don hutawa kafin su shiga ɗaukar darasi na gaba. A saman ƙaramin gadon Khadija ta baje tana hutawa, a yayin da ita kuma Khadijar ta hau kiciniyar dafa musu abin da za su saka a ciki. Sosai ta yi nisa cikin tunani har bata san hawaye ya soma ɗigar mata ba, sai ji ta yi ana girgiza ta. "Sumayya, wai me ke damun ki ne?" Firgigit ta dawo daga hayyacinta, ta sauke kallonta akan Khadija tana mai da ajiyar zuciya. Waskewa ta yi ta kau da kai gefe tana faɗin, "Kamar me fa? Ni na ce miki wani abin yana damuna ne?" Khadija ta ce, "Baki ce ba, amma duk wanda ya dube ki sau ɗaya ya san kina cikin damuwa, balle ga ki har hawaye kike zubarwa." Jin abin da ta faɗa ne yasa ta yi saurin sa hannu ta shafa fuskarta, ai kuwa ta ji ta taɓa ruwa. Tabbas hawayen nan na damuwar da ke gallazar zuciyarta ne. Khadija ce ta katse mata tunani da cewa, "Haba Sumayya, yanzu duk yadda muke ni da ke bai ci a ce kina gaya min damuwarki ba, ko kuwa baki yarda da ni ba ne?" Ba ta san lokacin ta fashe da kuka tana faɗin, "Yaya Muntasir shine damuwa ta a yanzu, ban san me zai je ya gaya musu a gida ba." Cike da mamaki ta ce, "Yaya Muntasir kuma? Me kuma ya kawo zancen shi a nan?" Ta furta a ruɗe. Taɓe baki Khadija ta yi ta ce, "Allah ya kyauta. Ki ci damuwarki ke kaɗai tunda ba kya son a taya ki da shi." Tana gama faɗin haka ta bar wajen. Banɗaki ta shiga domin ta watsa ruwa, a yayin da ta bar Sumayya da tsananin mamakinta yadda aka yi har sunan Yaya Muntasir ya sabuto daga bakinta zuwa waje. Wasa-wasa fa damuwar Yaya Muntasir ya biya da zuciyar Sumayya, ita san ba mata tunanin Dr. Gana sai ɗan uwan nata, ita kaɗai ta san abin da take ji wa tsoro, hakan yasa duk ta bi ta damu. Yinin ranar duk ba ta da walwala. Tun kafin a tashi lakca ta sallami su Khadija ta fito, ta samu wani silent place ta zauna. Ta fi sama da minti 20 zaune a wajen kafin daga bisani ta saki wani wahalallen ajiyar zuciya, ta ciro wayarta a jaka ta yi ɗan latsa-latsanta ta kange wayar a kunne. Tun kan ta yi magana ta ji saukar aman maganarsa. "Ina fatan bakin kira ni ba ne domin ki ce a fasa kai wa Shek saƙonki." Cike da ruɗu da rawar murya ta ce, "Wani saƙo kenan kuma?" Murmushin mugunta ya saki ya ce, "Saƙon da kika bayar a bawa Shek jiya a Villa Hotel mana." Sai a yanzu ne ta gano abin da yake nufi, hakan ya sa ta fashe masa da kuka tana faɗin, "Don girman Allah yaya ka tsaya ka saurare ni, wallahi ban aikata abin da ranka ke raya maka ba, tsautsayi ne kawai ya kai ni hotel ɗin. Amma babu abin turɗin da ya gudana tsakanina da shi, don Allah ka yarda da ni." Ya ce, "Sumayya kenan, ki bar raina wa kanki hankali, don babu abin da zaki gaya min na yarda da ke, in ga abu da ido na? Ai ko ban taɓa shiga aji ba, na san eya ne. Balle mu ma fa mun ɗan taɓa bokon nan, don haka babu abin da za a nuna mana ko kuma a ɓoye mana. Ke dai kawai ki yarda ban gan ku ido da ido ba, amma dai na kama ku." Ta ce, "Yaya Muntasir, wallahi tallahi ban yi ba." Ta furta tana kuka mai cin rai. Ya ce, "Oo, har yanzu musun kike ci? To ki ci gaba. Baki ma yi kukan ba har sai lokacin da zance ya shiga kunnen Baba Shek, a sannan ne kiyamar ki za ta tashi." Ai tuni ta ƙara susu cewa jin ya ambato sunan mahaifin nasu. Cikin fitar hayyaci take faɗin, "Dan girman Allah ya ka rufa min asiri, wallahi duk abin da kake so in maka matuƙar bai fi ƙarfi na ba zan yi maka shi, muddin zaka bar kyakkyawar alaƙar da ke tsakanina da baba ya ci gaba da wanzuwa a tsakaninmu. Faɗi me kake so, na san buƙatar ka ba za ta wuce ta kuɗi ba, gaya min nawa kake so."
Dariya yayi ya ce, "Yanzu ke a tunaninki kuɗaɗe shine abin damuwar kowane mahaluki da ke rayuwa a cikin doron ƙasar nan? To ni kuɗaɗe ba su ne abin damuwata ba, domin ba ni da matsala da su. Ke kanki shaida ce na yadda ko kaɗan bana wasa da neman kuɗi. Amma kefa magana kike akan abin da ba naki ba, abu ne wanda kike dogaro akan wani. Sai an baki sannan zaki bani. Idan baki gane ba, to bari na warware miki filla filla. Nauyin karatunki da kusan komai na rayuwarki gwamna da ɗansa sun ɗauke miki, kai hatta da mu kanki danginki muna shan maiƙon su don albarkacinki. Shine kike wani nuna min takamar kuɗi, abin da ba guminki bane. To bari ki ji, abin da yake naki mallakinki, wanda idan kika mallaka min shi babu wanda zai zo daga baya ya goranta miki ya ce kin yi kyauta da abin wani da ba naki ba. Sannan ke kanki sai kin fi samun kwanciyar hankali tunda abin mallakinki ne kika bayar a kyauta." Saurin taron numfashinsa ta yi ta ce, "Yaya Muntasir, wallahi kwata-kwata ni ban gane abin da kake nufi ba. Ni dai na fahimci cewar kuɗaɗe ba su ne matsalar ka ba, amma sauran bayanan duk ban gane ba, saboda sun zo ne a dunkule." Har ya buɗe baki zai yi magana ta yi azamar dakatar da shi da faɗin, "Wallahi ana min wani kati na zai ƙare." Ya ce, "Kina ina yanzu?" A sanye ta ce, "Cikin makaranta." Agogonsa ya duba ya ga ƙarfe 4 saura. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Ki jira ni, yanzu zan shigo makarantar in same ki. Yau muka yi niyyar komawa Azare da ubangidana, amma mun fasa tafiyar don akwai wasu kayayyaki da muke saka ran shigowarsa a yau. Yanzu zan ƙara so in same ki, sai in gaya miki irin kyautar da nake so ki bani a matsayin na rufe bakina." To kawai ta ce masa sannan ta katse kiran. Sai juya maganganunsa take a ranta, babu ma wanda ya fi tsaya mata a rai kamar dunkulallun kalamansa na ƙarshe, abin da yake naki kuma mallakinki, wanda idan kika mallaka min shi babu wanda zai zo daga baya ya goranta miki ya ce kin yi kyauta da abin da ba naki ba. Sannan ke kanki sai kin fi samun kwanciyar hankali tunda abin da yake mallakinki ne kika bayar a kyauta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.